Shin wani juyin hali aka fara samu a fagen siyasar Amurka? Ina magana ne kan Abdul El-Sayed, wanda musulmi ne mai ra'ayin gurguzu, ɗan takarar sanata a jam'iyyar Democrat, wanda ya samu nasara a zaɓen fitar da gwani a jam'iyyar a jihar Michigan ta Amurka. Abdul ya zama musulmi na farko da ya zama ɗan takarar sanata a ɗaya daga cikin manyan jam'iyyun Amurka biyu, wato Democrat da kuma Republican. Kenan dai idan Abdul ya yi nasara a babban zaɓe na Nuwamba mai zuwa, zai zama sanata musulmi na farko a majalisar dattijai ta tarayyar Amurka. Abin da fi jan hankali kan ɗan takarar Abdul shine ya kayar da wata 'yar majalisar wakilai da ke kan kujera tun shekarar 2019, wato Haley Stevens, wadda take da ƙarfi a jam'iyyar, har ta samu goyon bayan jigajigan 'yan jam'iyyar Democrat, cikin har da jagoran jam'iyyar a majalisar dattijai, Sanata Chuck Schumer. Abu na biyu shine Haley Stevens ta samu goyon bayan ƙungiyoyin da ke goyon bayan Isra'ila irin su AIPAC da ƙabayenta, waɗanda suka kashe sama da dala miliyan 30, kimanin fiye da naira biliyan 40, domin ganin ta kayar da Abdul. Wasu rahotannin ma na cewa a wannan zaɓen fidda gwanin na takarar sanata kaɗai an kashe kusan dala miliyan 100, wanda shine kashe kuɗi mafi yawa a tarihin irin wannan zaɓe. Shi dai Abdul bai karɓi ko kwabo ba daga AIPAC ba ko wata ƙungiya mai ƙarfi, kuma ya fito ne yana ƙalubalantar tsarin amfani da maƙudan kuɗi wajen sayan 'yan takara don su biya buƙatun wasu ƙungiyoyi idan sun je majalisa. Hasali ma kirarinsa na yaƙin neman zaɓe shine a cire kuɗi daga siyasa, jihar Michigan ba ta sayarwa ba ce. Abu na uku, jihar Michigan tana da mahimmanci sosai a zaɓukan Amurka, kasancewarta jihar da ke yawan sauya akalar nasarar zaɓe a ƙasar, wato swing state, wanda hakan ka iya nuna alƙiblar magoya bayan jam'iyyar Democrat da ma siyasar Amurka a zaɓuka masu zuwa. To wai ma wane ne Abdul? Cikakken sunansa shine Abdulrahman Muhammad As-Sayyid, balarabin ba Amurke musulmi, saboda iyayensa 'yan asalin Masar ne da suka je Amurka. Abdul ƙwararren likita ne wanda ya taɓa riƙe mukaman kiwon lafiya a birnin Detroit. Nasarar Abdul ta janyo cece kuce da martani daga manyan 'yan siyasar Amurka. Sanata Bernie Sanders, wanda shine jagoran masu ra'ayin gurguzu a Amurka, ya ce nasarar Abdul tana nuna cewa idan muka tsaya kan manufofin da suka shafi rayuwar ma'aikata, kamar kiwon lafiya ga kowa da kuma tsabtace siyasa daga kuɗin manyan kamfanoni, al'umma za su goyi bayan mu. Wannan babban mataki ne na kawo sauyin da ake buƙata a Amurka. A ɗaya ɓangaren kuma, shugaban Amurka Donald Trump da jam'iyyarsa ta Republican na kallon irin waɗannan 'yan takara masu ra'ayin sauyi a matsayin barazana. Trump da 'yan tawagarsa sun soki manufofin 'yan Democrat masu ra'ayin sauyi 'yan gurguzu, inda suka gargaɗi masu zaɓe cewa irin su Abdul za su iya rusa tsarin tattalin arziki idan suka samu mulki. Masarki dai na cewa sakamakon wannan zaɓen da Abdul As-Sayyid ya yi nasara yana nuna yadda jam'iyyar Democrat ke fuskantar gagarumin sauyi, inda matasa da al'umma ke fifita 'yan siyasar da ke mayar da hankali kan bukatun yau da kullum na talakawa maimakon dogaro da kuɗin manyan kamfanoni da ƙungiyoyin da ke da wasu manufofi na ƙashin kai. Kenan dai za a iya cewa makomar siyasar Amurka na fuskantar sabon babi tun daga zaɓe mai zuwa.